Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka ji, yana ɗaya daga cikin waɗannan wato manzanni. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zama jagoran masu kafa harsashin tauhidi a ban ƙasa. Shi sa daga cikin kirarin da ake masa shine Imamu ahli tauhid ko imamul muwahhidin, ina fatan mun gane, ko Imamu da'awati tauhid. Jagora ne cikin da'awa ta tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya karrama Annabi Ibrahim da wannan matsayi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Imam ne na alhanifiyyati samha, hanyar da ta bauɗe mashirka ta haukan hanyar tauhidi dodar. Duk wannan yana ɗaya daga cikin matsayi da Allah Maɗaukakin sarki ya bawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka faɗa, mafi girman abin da da'awar Annabi Ibrahim ta mai da hankali kai, gwargwadon labaran da Allah ya labarta mana cikin waɗancan surori da muka ambata da kuma ayoyin da suka zo ƙarƙashin waɗannan surori, shine da'awa ce zuwa tauhidi da kuma watsi da shirka. Abin da Annabi Ibrahim ya taso ya gani ana yi a gidansu, ana yi a unguwarsu, ana yi a garinsu, shine shirka, bautar wani Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya haɗa da duwatsu, ya haɗa da kututturai, ya haɗa da rana, ya haɗa da wata, ya haɗa da taurari, hatta kai ana bauta ma wato mutane waɗanda suke masu mulki a wannan lokaci da Allah Maɗaukakin sarki ya taso Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zama mafi girman abin da ƙissoshin shi suka mai da hankali a cikin Alƙur'ani shine labarin shi da mahaifin shi da mutanensa. Yadda ya taso a cikinsu ya ga abin da suke bauta ma, shi kuma ya aza ya ɗora yi musu musu da ja in ja da su wajen abin da ya shafi bautar waɗannan abubuwan da suke bauta. Ƙissar Annabi Ibrahim ta mai da hankali dubu bisa dubu akan wannan. Abu na gaba shine ja in ja da ya yi da su, munazara da tattaunawa da muƙabala da muke cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi muƙabala da su saboda a kai zuwa ga sanin menene abin bauta na gaskiya. Ƙissar Annabi Ibrahim da take cikin Alƙur'ani mai girma ta labarta mana wannan, ta mai da hankali akan wannan. Ƙissar Annabi Ibrahim a cikin guraren da ta zo ta labarta mana irin yadda Annabi Ibrahim ya ɗauki gabaran lalata gumakansu, domin ya zo cewa ya yi amfani da gatari ya faskar wa'innan gumakan nasu. Kamar yadda ƙissar ta ba mu labarin irin gumurzu da aka yi tsakanin Annabi Ibrahim da mahaifin shi da su mutanen nashi, har ta kai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam sun kore shi, ya yi ƙaura, ya yi hijira, ya bar wannan garin, ya bar wannan al'ummar, ya tafi ya dan ya tsira da imaninsa, dan ya tsira da addininsa, ya je inda zai samu natsuwa ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ba tare da shirka ba. Kissoshin Annabi Ibrahim da suka zo a cikin Alkur'ani sun ba mu labarin irin jarabawoyi da Annabi Ibrahim ya fuskanta na ƙoƙarin halaka shi da aka yi da kuma haɗa wuta wanda sai da ta ruru sannan aka jefa shi a cikin wutar tana ci da ran shi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo masa tanyo, ya kawo masa ɗauki. Duk wannan ta sanadiyar da'awa zuwa tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙissoshin Annabi Ibrahim da suka zo cikin Ƙur'ani sun labarta mana irin assignment da Allah ya ba wa Annabi Ibrahim na ginin Ka'aba, wanda ya ɗauki gabarar gina ta da shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Kamar yadda ƙissar ta ba mu labarin irin bishara da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya samu daga Allah bayan ya yanke ƙaunar cewa ba zai samu ɗa ba, matar shi ma tana ganin ita ta zama bakararar mata, ba za ta samu ɗa ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki daga baya sun girma sun tsufa tukub, tana shekara 90, Annabi Ibrahim ya ba ma shekara 100 baya, Allah Maɗaukakin sarki ya musu bishara da cewa zai ba su ɗa, za su haifi ‘ya'ya, kuma suka haifi ‘ya'ya har biyu, Annabi Ismail daga ɓangaren Hajir da kuma Annabi Ishaq Da ɓangaren wato ita Sara. Kuma Allah ya ce ba ma 'ya'ya ba, sai kun ga jikokinku. Suka ga Annabi Yaqub bayan Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Kissar Annabi Ibrahim a cikin Alkur'ani ta labarta mana irin karan batta da aka yi tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Namarud, shine sarki wanda yake mulkar wannan mutanen a wannan lokacin, wanda shi ba ma wani gunki ya aje a bautawa ba, a'a, shi ake bauta, shine ubangijin. Da haka akwai waɗanda suna bautar gunki, akwai wanda suna bautar shi shi kanshi, akwai kuma wanda suna bautar rana, akwai wanda suna bautar wata, akwai wanda suna bautar taurari. Wannan shine abin da Annabi Ibrahim ya fuskanta. Sannan kamar yadda kisar Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani, cikin surori da ayoyin da ta zo, ta labarta mana irin yadda Annabi Ibrahim ta kaya tsakanin shi da baƙin shi na mala'iku waɗanda suka zo gurin shi da bisharori kala-kala: bishara ta haihuwa, bishara ta cin nasara, bishara ta wato cin nasarar Annabi Lutu alaihi salatu wassalam akan wato mutanensa. So wannan daga cikin kaɗan daga cikin abin da ƙissoshin Annabi Ibrahim suka ƙunsa a cikin Alƙur'ani mai girma. Hakanan kuma cikin abin da ya biyo bayan da'awar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka ji, jarabawar jefa shi cikin wuta wacce aka haɗa, aka rura ta gobara katuwa, sannan aka jefa shi ciki saboda suna ganin ya musu laifi. Sa'annan kuma korar shi daga garinsu. Sa'annan kuma jarabawar da ya fuskanta ta gaba, ya girma bai haihu ba, bai samu ɗa ba. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya ba shi ɗan kuma ya umarce shi da ya yanka shi. Duk wannan suna cikin jarabawoyin da Annabi Ibrahim ya fuskanta alaihi salatu wassalam. Sannan bayan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ɗa, ya kai wani munzali har ya kai mai, sannan Allah kuma ya raba tsakanin shi, ya zanto ɗan yana rayuwa a can Makka, shi kuma Annabi Ibrahim yana ƙasar Filistin yana rayuwa. Wanda dukansu suna cikin jarabawoyi da Annabi Ibrahim ya fuskanta, waɗanda ƙissoshinsa suka tabbatar mana kamar yadda Alƙur'ani ya labarta. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam babban mutum ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta shi da wasu sifofi. Ba safai za ka samu irin waɗannan sifofin Allah ya faɗe su ga wani annabi ba. Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya samu sifa ce wadda take shakundum, amma idan ka ji sifofin da Allah ya sifanta Annabi Ibrahim da su, to ko shakka babu za ka sara ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma za ka gane cewa lallai Annabi Ibrahim ba ƙaramin mutum ba ne, ba ƙaramin mai daraja ba ne a wurin Allah. Daga ciki, cikin Suratun Nahal, Allah yana cewa inna Ibrahima.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Na'am, arama ai da ba karasa.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
To ku fara jin yaban da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Allah ya ce inna Ibrahima, wallahi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kana ummatan, ya kasance shi kadai gayya ne. Shine ma'anar kana ummatan, ya kasance shi kadai gayya ne, shi kadai al'umma ne. Saboda an kai jallin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ja tunga, shi kadai ne yake cewa la ilaha illallah. Da mahaifinsa da duk wanda yake a garinsu shirka yake. Amma hakan bai barazana Annabi Ibrahim ba, bai sa masa tsoro a cikin ransa ba. Shi yasa Allah ya sifanta shi da al'umma, kaman al'umma ce wato wadda take ta yi fesin ɗin wata al'umma. Shi karan kansa a maimakon al'umma yake, haka Allah ya yabe shi. Kana ummatan, sai Allah ya ce qanitan lillahi, mai yawan bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga wannan ma yabo. Hanifan, Allah ya ce sannan wanne ya karkace ya bar tafarkin kafirci da shirka ya hau kan tafarkin tauhidi. Kun ga wannan ma yabo ne. Allah ya ce wa lam yaku minal mushrikin, kuma tunda yake bai taba shirka ba. Tunda yake Allah ya ce bai taba zama mushriki ba. Kenan kun ga Annabi Ibrahim, ku duba fa mahaifinsa shi sana'anta gunki yake, shi yake sana'anta abin da ake sayarwa. Amma Allah ya tattali Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim bai taɓa yin shirka ban ji Allah. Allah ya ci gaba da yaban Annabi Ibrahim ya ce shakiran li al'umihi, gashi mai yawan godiya ga ni'imomin da Allah ya masa. Allah ya ce ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim, kuma ya shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce me? Sai ya ce ga wani yabo da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Kullum wannan yaban yana sa tsiga jikina tana tashi idan na karanta shi. Allah ya ce wa atainahu fid dunya hasana. Duk wani abu mai kyau da yake duniya Allah ya ce sai da muka ba Ibrahim shi. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah ya ce kuma wallahi idan an koma ga Allah ranar gobe kiyama yana cikin bayi na gari. Wannan ba ƙaramin yabo ba ne. A duniya Allah ya ce ba wani abu da ka sani mai kyau wanda ɗan adam yake burin ya same shi, Annabi Ibrahim bai same shi, babu shi. Kun ga ya gama da duniya kenan. Ba abin da yake nema a duniya wanda Allah bai masa ba. Sannan sai Allah ya ce wa innahu fil akhirati, kuma wallahi a gobe kiyama lamina salihin, yana cikin bayin Allah na gari. To me yake nema kuma? To bayan wannan, kamar yadda ya zo a nan gurin, Allah Maɗaukakin sarki cikin suratu Maryam, Allah nan ma ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahim, ka ambata musu labarin Annabi Ibrahim wanda yake cikin wannan littafin. Ya salam. Shi sa mutumin da bai iya Qur'ani ba, bai san fassarar Qur'ani ba, kuma baya bin inda zai ji fassarar Qur'ani ingantacciya, to gaskiya kaman ya zo rakiya ne duniya. Ku ji abin da Allah ya ce, labarin ma da za a baka na Annabi Ibrahim wanne ya zo a cikin wannan littafin shine Alƙur'ani. Saboda anan ne za ka samu tatacciyar kissa, anan ne za ka samu magana ta gaskiya wadda ta shafi duk wani wanda aka baka labarin shi. Saboda Alƙur'ani babu wasa a cikin shi, babu ba'a a cikin shi, babu tatsuniya a cikin shi. Sai Allah ya ce innahu kana siddiqan. Annabi Ibrahim ya kasance siddiqi ne mai yawan gaskiya, sannan kuma nabiyan, kuma annabin Allah ne. Kun ga wannan shi ma wani yabo ne da Allah madaukakin sarki wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan Allah cikin suratu Ali Imran ya ce ma kana Ibrahim.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah madaukakin sarki ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan. Annabi Ibrahim bai taɓa zama ba Yahudi ba. Idan ka ce ba ba Yahude ba ne, ka rage fassara. Saboda ta iya yiwa ya yi Yahudancin yanzu ya bari. Ina fatan mun gane. Yanzu akwai mutumin da zai zama ya taɓa yin Christianity, Allah ya fahimtar da shi musulunci, ya fahimce shi, yanzu ya zama musulmi. In ka tashi yanzu zaka ce, in aka ce wani Kirista da suka ce a ba Kirista ba ne ko? Amma ya taɓa yin Christianity ne. To amma in kana son a kai ƙarshe sai ka ce bai taɓa zama Kirista ba. To abin da Allah yake faɗa kenan. Allah ya ce ma kana Ibrahimu Yahudiyan, Ibrahimu bai taɓa zama ba Yahudi ba, wala nasraniyan, kuma bai taɓa zama Kirista ba, walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim wani mutum ne wanne ya karkace ma tafarkin shirka ya hau kan tafarkin tauhidi, musliman musulmi. Sai Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin, kuma bai taɓa zama cikin mushrikai ba.
Ya salam. Ku duba wannan yaban da Allah ya masa.